Wannan kaya in ba a fita waje da su, ba yanda za mu yi da su. Wallahi ko biye biye ake sai da nama, wani bai isa bai saya.
Wannan mu gaskiya an aka haka, gaskiya mai ran baya. Saboda wannan kayan mu da shi ne muke tabaka. Ba mu da wani abin da ya wuce wannan. Yanzu abincin wannan ko gani sai an sai da abincin zai zo saya.
Waɗansu daga cikin makiyaya kenan da ke fitar da bisashe zuwa ƙasashen ƙetare ke sanar da kafar yaɗa labarai ta Aïr Info matsayarsu bayan ɗaukan wannan mataki da ministan kasuwanci na ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdullahi Saidu ya yi na hana fitar da bisashe zuwa ƙasashen ƙetare. Suna masu cewa tun bayan ɗaukan wannan mataki tuntuni ana iya cewa farashin bisashe ya faɗi ƙasa warwas, musamman ma dai a ɓangaren shanu, a cewar Alhaji Ma'azu Abubakar.
Shanu da aka saya 500 500 rana ta yanzu su ne yau ake saya jika 350, 360. Kaga dole yanzu ba mu da wani dabara, dole mu sayar da su, kuma bisa asara ne za mu saida. To abin da muke so da gwamnati wannan mai adalci ta tausaya mana. A sassauta game da wannan abubuwa, game da wannan raguna da wasu shanu, a kawo wani ɗan abubuwa masu ɗan sauƙi a sa mana game da su. Yawwa, yanda abubuwan nan za su yi daraja saboda Allah.
Ƙasar Jamhuriyar Nijar da ke da arzikin noma da kiwo na fitar da bisashe zuwa ƙasashen ƙetare masu tarin yawa, kuma da dama daga cikin makiyaya da ma 'yan kasuwa sun dogara da wannan ɓangare. Lamarin da ya sanya da dama daga cikin su ke hasashen cewa ɗaukan wannan mataki na iya durƙusar da wannan sana'a tasu, kamar yadda Malam Abdulmumuni ke cewa.
Mu talaka Nijar ba mu da wani guri amma mu sai da kiwo, mu sai da kiwo, mu sai da noma. Noma abinci lahiya lau ne, muna zamana lafiyar mu lau. Nama ko wannan wani ko LB LB ake sai da saniya bai ci ta ba, bai da kuɗin ta. Amma gwamnati ta tausaya mana, ta dibi halin da muke ciki. Mu ba koke mana muka kawo dan kuma mu wulaƙanta ta ko da mina, a muna goyon bayan ta 100%, amma ta tausaya mu. Ita dai wannan gwamnati mai jin kai ce, kuma mai taimakon talaka ce, kuma da kowane lokaci muna mata addu'a a masallaci, a wurin ɗar ma'arme, a wurin mutuwa, a wurin suna, muna mata addu'a. Duk mai neman ta da makirci, Allah kaka ba shi ikon zawa gare ta.
A yayin sanarwar da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fitar dangane da haramta fitar da bisashen zuwa ƙasashen ƙetare, an yi kashedin cewa duk wanda ya yi kunnen ƙashi, to fa za a ƙwace waɗannan bisashe sannan kuma a mika su ga jami'an tsaro. Sanusi Mamman Magariya na zama ɗaya daga cikin wanda wannan al'amari ya wakana da shi a shekarar da ta gabata.
Wallahi bara haka aka yanka mana mu ma dabbobin wannan, ko a ce ma ga ɗan belin ma ka ɗan yi wannan ɗin shi, dole kana gani ka haƙura, kuma bahi ne yanzu haka yana kan mu, sai dai Allah mai da mana.
To ko menene matsayar ƙungiyoyin fararen hula dangane da wannan mataki da ministan kasuwancin na ƙasar Nijar ya ɗauka? Amadu Dankwari shine jagoran ƙungiyar nan ta farar hula da ake kira da suna Arkoni.
To mu gani muke yi wannan hani da aka yi na huddawa yana iya ma kawo wasu matsala ta sirrindi, wanda za ka iya ka gani mutane suna bin taɓarauniyar hanya, kuma maimakon gwamnati ya samu wasu abubuwa kaga zai rasa. Hanawa wannan batta da wahala hanawa, kuma nuna iko ko nuna ƙarfin iko wannan bai da wahala. Amma ya zamanto menene ƙasa take ci, menene su masu yin aikin na ciki, tunda duka ai wanda suke aikin hada-hadar harkar kasuwancin dabbobin ne ko makiyayan ne, duka dai 'yan ƙasa ne. Kuma ya kamata a yi yanda za a yi su su ika hudda hakkin ƙasa, kuma ƙasa ita ma ta samu ta gani ya za ta kare mutunci su, ya za ta kare martabar su, ya za a yi kasi gurgunta.
Abin jira dai a gani shine alfano ko kuma akasin haka da wannan mataki da magabatan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ɗauka zai.